Maraba da zuwa ƙauyen Gede inda mutane da macizai ke rayuwa tare. Ana kiran wannan gari ƙauyen tatsar macizai, saboda al'adar kama macizai da mutanen ƙauyen suka gada kaka da kakanni. Idan mutanen Gede suka cafke macizai, sukan tatsi dafinsu kafin su sake su. Daga nan sai a kai shi gonar macizai domin sarrafa maganin dafin maciji a ƙasar ta Kenya. Ga dai uwar macizai Nancy Njeri Mwangi.
Macizai na ba mu dafinsu domin samar da maganin dafi, amfaninsu ma ya wuce haka. Bai kamata mu ce macizai na da illa ba.
Galibi ana ɗaukar macizai a matsayin halittu masu dafi, kuma akwai camfe-camfe da ke alaƙanta su da maita.
Nyoka si mbaya vile.
Maciji ba abin tsoro ba ne, amma mutane da dama na tsoronsa saboda shakkun da ake da shi a kansa. Ni dai bana ganin macizai a matsayin masu cutarwa, saboda idan da suna da haɗari, da ba mu rayu a tare ba.
Kama ni adui hatungekuweko.
Ƙarancin maganin dafi ya sa wasu da yawa rasa hannayensu saboda sarin maciji. Ana tatsar dafin ne da adana shi cikin tsanaki ba tare da haddasa wa macizan rauni ba.